Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki. Muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Asabar. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Jiya Juma'a ƙasar Denmark ta ba da shawarar sabbin matakan kulle don daƙile yaɗuwar sabon nau'in cutar coronavirus, yayin da sauran ƙasashen Turai ke tunanin ɗaukar mataki kan tafiye-tafiye don daƙile yaɗuwar cutar. Sabon nau'in cutar ya haifar da ƙaruwar kamuwa da cutar a Birtaniya, yawan da ya kai kusan matakin ƙoƙolar farkon shekarar 2021. Yayin da sauran ƙasashen Turai da Amurka su ma ke fuskantar samun hauhawar masu kamuwa da cutar. Firaministan ƙasar Denmark, Mette Frederiksen, ta ce a wani taron manema labarai takunkumin, wanda ke buƙatar amincewar majalisa, zai haɗa da ƙayyade adadin yawan mutanen da za su iya kasancewa a cikin shaguna da rufe gidajen wasan kwaikwayo da sauran wuraren nishaɗi da cibiyoyin taruka da kuma tilasta saka takunkumin fuska a galibin wuraren taruwar jama'a. Ƙasashen Ireland da Jamus su ma sun yi al'akarin ƙarin takunkumin 'yan kwanaki kafin Kirsimati da sauran bukukuwa su fara da gaske. A farkon wannan makon, Faransa ta hana tafiye-tafiye zuwa ko tafiya Birtaniya, inda Omicron ke karuwa. Wata kotun ɗaukar ƙara ta tarayyar Amurka jiya Juma'a ta ba wa shugaba Joe Biden damar tilasta manyan ma'aikatu masu zaman kansu saka dokar saka takunkumin fuska a ma'aikatansu. Hukuncin da alƙalai biyu cikin uku suka amince na wani kwamiti na kotun ɗaukar ƙara na gunduma ta shida ya yanke, ya sauya hukuncin da wani alƙalin tarayya ya yanke a wata kotu ta daban da ta dakatar da wa'adin a faɗin ƙasar. Dokar daga ma'aikatar tabbatar da tsaron lafiyar ma'aikata ta Amurka za ta fara aiki ne daga ranar 4 ga watan Janairu. Tare da hukuncin na jiya Juma'a, ba a bayyana lokacin da za a iya tabbatar da wannan doka ba. Jami'an tsaron Morocco da ke samun goyon bayan Amurka sun daƙile wani harin bam da ake zargin ƙungiyar da'awar kafa daular musulunci ISIS ta shirya, tare da sabke wani da ake zargin mai goyon bayan haramtacciyar ƙungiyar ne, in ji 'yan sandan yaƙi da ta'addanci a jiya Juma'a. Wannan kama shine sakamakon haɗin gwiwa na ƙud da ƙud tsakanin jami'an tsaron Morocco da jami'an tsaron Amurka, in ji hukumar shari'a ta ƙasar Morocco a cikin wata sanarwa, ba tare da bayar da ƙarin bayani game da aikin na haɗin gwiwar ba. Sanarwar ta ƙara da cewa wanda ake zargin mai tsatsauran ra'ayi ne na ƙungiyar da ake kira ISIS, kuma daga yankin Sala Aljadida da ke arewacin Rabat. A cewar binciken farko da aka yi, mutumin ya yi mubaya'a ga ƙungiyar. Sanarwar ta ƙara da cewa ya yi shirin shiga sansanonin horar da mayaƙan jihadi na ƙasashen waje kafin ya yanke shawarar shiga wani shiri na ta'addanci a Morocco ta hanyar amfani da ababen fashewa. Daga bisani 'yan sandan sun kama wasu na'urori da kayayyakin da ake amfani da su wajen haɗa ababen fashewan. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yayin da tashin hankalin ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai ke bazuwa bayan lardin Cabo Delgado da ke arewacin Mozambique zuwa lardin Niassa mai maƙwabtaka, shugaban ƙasar Filipe Nyusi a ranar Alhamis ya yi gargaɗi kan fargabar. Wannan tsokaci ya biyo bayan tabbacin shugaban ƙasar ne yayin buɗe sabuwar hanya a ranar Litinin a gundumar Balama ta Cabo Delgado, cewa matasan sojoji a Nisa suna jiran 'yan ta'adda. Nyusi ya danganta abin da ya kira ƙaruwar tashe-tashen hankula ga masu tayar da ƙayar baya da suke fakewa da farmakin soji da dakaran Mozambique ke kaiwa, wanda dakaran Ruwanda da ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka ke marawa baya. Tun a watan Oktoban shekarar 2017 ne mahara masu alaƙa da ƙungiyar ISIS suka kai hare-hare a Cabo Delgado, wannan lardin da ke gaɓar teku da ke da arzikin iskar gas da kuma ɗaukan nauyin jarin da ya kai dala Amurka biliyan 60 a.
Ayyukan iskar gas.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Komai na da lokaci. Komai yana da nashi lokaci. Komai na da lokaci. Komai yana da nashi lokaci. Komai na duniya bishi sanni lokaci ne, dama an faɗa mahaƙurci ai mawadaci ne. Tafi a sannu sannu zaka je ai gaskiya ne. Sauri kake ta yi, wai ina zaka je ne? Kafa ka manta shi gaggawa aikin shaiɗan ne. Idan kai tunani ai shekara ma kwana ne. Sannan yau da gobe dukkan nishi na Allah ne. Komai kake so iya haƙuri zai zo lokaci ne. Akwan a tashi wata ran ba fare sarki ne. Wage ya ce duk sawa da gajiyawa ne. Maza lura da harshen ka alƙalin zance ne. Kafa ka manta kowa a gidansu sarki ne. Naji an ce tuwon girma miyarsa na nama ne. Kowa a duniya da irin baiwarsa ka gane. Wani shi malami ne, wani shi kuma mawaƙi ne. Wancan ɗan kasuwa ne, wancan kuma gini ne. Yau. Kada ka bar aikin ka ka ce ka ɗauna wane. Kowa ya tsaya a nasa kama da wane bashi wane. Kowa da yanayinsa ra'ayi shi riga ne. Ai hip hop ta kowa ce ba wance ba wane. Abinda na yarda da shi ni dai kawai guda ne. Wannan mai koyo ne, wancan kwa shi gwani ne. A kwana a tashi mai koyo ai malami ne. Masoyan gaskiya gani wai kuna ina ne. Domin yaba kyauta a ko ina ai tukwici ne. Mai baka shawaran kirki gani na ɗan uwa ne. Ka so mai son ka a ko ina hakan ai daidai ne. A haɗu a zo a zauna ai hakan ma arziki ne. Na gode Allah, na ƙara gode Allah. Na ƙara gode Allah. Komai na da lokaci. Komai yana da nashi lokaci. Yau, komai lokaci ne a duniya, ka bi sannu komai zai wuce. Gaisuwa ta musamman.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an wayi gari lafiya na gwamma an tashi lafiya.
Lafiya kalau alheri ya wurin na.
Barkamu da ci gaba da ganin shagulgulan ƙarshen shekara.
Gaskiya wallahi.
Barkamu da shagulgulan ƙarshen shekara, an shekara lafiya.
Barka ka dai, abu kaman wasa, alhamdulillah, kaman wasa gashi nan. Har za mu cika nan da 'yan lokaci kaɗan. Mun gama shekara.
A cikin ikon Allah inda lafiya ba a ganin nisan shekara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wallahi.
Allah ya sa mu ga ƙarshen shekarar nan lafiya. To kamar yadda muka yi makon da ya shige baba, muka kuma alkawalta yau ma muna tare da ma'abota wannan shiri, waɗanda a yau ma mun ba su dama domin su faɗa mana labarin da ya fi burge su a wannan shekarar, labarin da muka bayar da ya fi burge su a wannan shekarar.
Amin summa amin. Haka. Ai wancan mako kin ji irin abubuwan da suka fito.
Aka ga suka ce ai Sani Malumfashi ya aiko ya ce shi kuma labarin da muka bayar makon da ya shige shi da ya burge shi.
Eh. Eh. Allah sarki.
To, To yau ma baba, ga abin da ma'abota wannan shiri ke cewa.
Salamu alaikum, filin abar ya huce. Suna na Hamidu Kalallabuwa, Jihar Diffa, Jamhuriyar Nijar. To gaskiya ni labarin da ya ban dariya kuma ya yi birge ni, labarin da aka ba da na kwanakin bayan nan kusa-kusa. Shine saniya ta yi magana, kare ta yi magana, to shi ya yi birge ni wallahi gaskiya. To bayan haka ina daura gaishe-gaishe na filin abar ya huce zuwa abokaina kamar haka. Akwai Alhaji Ila Hakimi babban katami, akwai shugaba Iliya mai shayi garkin Daura, akwai Musa Bos Gaya, akwai Alassan Tahir wanda yake Filinge, akwai Tijani Suleiman gidan Iliya. Dukkansu ina gaida su. Kuma in zo nan garinmu Kalallabuwa, ina gaida mutanen Kalallabuwa baki ɗaya da kewayen Kalallabuwa kaf da ƙasar Gudumariya har Maine Soroa har Difa, dukkansu ina gaida su. Na gode. Hajiya Grace da Baba Yakubu, a tashi lahiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Sa'idu Yakubu Di mai dange mai shofar Yamai a jamhuriyar Nijar. Da farko cikin wannan shiri na bari ya huce, ina gaida Grace Alheri da Baba Yakubu Makeri da Silmin Barmashi kanshi. Ina gaida Ma'azu Dan Guntu shofar Yamai, ina gaida Alhaji Umaru shofar, President na sandikar direbobi Yamai. Baya ga haka nan, cikin wannan shiri naku na abari ya huce bana shekara mai wuce, abin da ya burge ni shine labarin dan Hulani da Babarbare. Dan Hulani shanu ne dai sun ɓace, sai ta yi shina bida, sai iske Babarbare shina shibka. Kai dan Barna, baka ga shanu? Ya ce na gane su. Kama min mai da shibka ga in mun ka kare zan ta kai ka inda shanun ka suke. Suka yi ta shibka, suka yi ta shibka, sai da marece yayi. Mai ƙarshen ta dai dan Barna ce bella ce, wallahi sai dai kai haƙuri, tabba shi na ban ga wannan shanu ba, na kware ka, amma kai haƙuri. Ya ce to babu komi kam, amma ni kware ka, ni da shuka ga duk da muka yi ba ni sa komi cikin rami, haka nan ne nake binne ramin nan. To wannan shiri na abar ya huce, wannan labari shine ya fi burge ni bana wagga shekara mai wurciya. Ina gaida Grace Alheri da Babu Yakubu Makeri. Kuma yan so samu da Allah ina son fotunan ku kalanda ku aiko mini ga Suleiman Mumuni Barma. Suna na Sa'idu Yakubu Di mai dange mai shofar so na mai jamhuriyar Nijar. Salamu alaikum, ina gaida ku.
Assalamu alaikum VOA Hausa, mai magana Idi Ali Kandiradi. Ina gaida mahaifiyata, ina gaida Amina matata, ina gaida ɗan uwana Muhammadu Kura, ina gaida ɗan uwana Abdu wanda yake ƙasan Cote d'Ivoire. Ina gaida Salim Mumuni Barma da kai da iyalanka, ina muku fatan alheri. Ina gaida Aunty Grace da sauran ma'aikata na VOA Hausa. Shiri a bari ya huce. To akwai wani labari da aka ba da na shekarar nan, cikin shekarar nan, labarin da aka ba da na wasu abokai ne guda uku. Labarin da aka ba da a kansu shine labarin sun taso tare, sun yi makaranta tare, sun yi hidimominsu na rayuwa, sun sha gwagwarmayar rayuwarsu duka tare, kuma Allah ya raba su ko aiki ya raba su, haka nan dai har aka girmanta aka rabu. To shine aka ba da labari a kansu da suka rabu nan, shine kowa je kama wajen shi. To sai suka yi magana akan cewa wai yaya za su yi su je su riƙe zumunci tsakanin su uku. To shirin nan da aka ba da labarin, matuƙar shirin nan ya burge ni, ya sa ni dariya, ya ɗauke mini kewa. Shirin nan ya mini duk wani abun da ake ji a rayuwa na nishaɗi. To Allah ya saka muku da alheri. Wannan shirin da aka ba da na abokai guda uku wanda suka ce sun rabu, kuma ya ba da labarin sun rabu, kuma ya za su yi su je su riƙe zumuncinsu. To shine suka ce to in aka je shan barasa, kowa ya sha nashi ɗaya, to kuma sai ya sha na abokan shi. To a su uku nan kowa ya je kwalba uku uku yake sha. To shine ɗaya daga cikin su wata ran da ya tafi wajen shan barasa nan, shine sai ya sha guda biyu. Labarin da aka ba da wanda ya sa ni dariya, ya sa ni nishaɗi, ya burge ni labarin nan. Gaskiya labarin nan na ji daɗin shi, na nishaɗantu labarin nan. To shine aka ba da labarin ɗayan da ya tafi wata rana da ya tafi sai sha ɗaya, ya sha biyu, sai bai sha ɗaya ba. Shine wanda take sai da barasar take tambaye shi, ya aka yi yau kullum uku uku kake sha, yau ka zo ka sha guda ɗaya, guda biyu? To shine yake cewa shine Allah ya mishi shiriya, shine da ya zo Sai ya sha na abokan shi yau. Shi Allah ya shirye shi ya daina sha, amma yana shawa abokan shi. Shine wannan shiri wanda ya ban dariya, wanda ya sa ni dariya, na nisha, na ci dariya na koshi. Ina muku fatan alheri. VOA Hausa, ina muku fatan alheri da fatan Allah ya kare ku, Allah ya kare muku lafiya, Allah ya kare ku duk inda kuke. Antigres, ina gaida ki sosai sosai.
Assalamu alaikum. Ni ne Mamman Ɗan Doki a Birnin Konni, Jamhuriyar Nijar. Gaisuwa da fatan alheri zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, musamman masu gabatar da shirin Abar Ya Huce tsakanin Grace Alher da Baba Makeri, duka ina musu gaisuwa da fatan alheri. Sannan da Habibu Mai Fanta da Halilu Mai Madara. Da Zakari ZZ Karantank. Wayannan duk ina musu gaisuwa da fatan alheri. Kuma abinda ya yi burge cikin wannan shekara ta 2021 cikin shirin Abin Shi Huce, shirin nan wanda Gireski wanda masu hawan soron nan su wani soro wanda an kai hawa na wajen 20 na shin wanda sun gaban takili. Wallahi wannan labarin ya burge kullum, tuno abin sai na kyalke da na tuno sai na kyalke da ya. Ina muku fatan alheri, Ubangiji Allah shi jagoranci wannan shiri na Abin Shi Huce. Allah ya tsare. Salamu alaikum.
Sunana Aminu Haliru Gidadawa. Na daɗe yana sauran gaskiya shirin A Bari Ya Huce. Shirin gaskiya na matuƙar burge ni sosai. To wanda ya burge ni gaskiya bai ɓangaren ba da labarai ba, saboda wani lokaci an ba da wani labari irin rinka dariya har da hawaye na kai. Wato ana iya tuna akwai labarin da aka ba su, wato wani mai gida ne da yaron shi wanda ke jamai mota. To sai zaman shi mai gidan ya cika tsangwama ma direban gana shi. To shi kuma yana ta neman hanyar da zai bi ya rama, bai samu ba. Wata rana ya kira shi ya ce mai, to za mu yi tahiya wuri kaza, saboda haka ga kuɗi ka je ka sallami iyalanka, sai ka zo mu kama hanya. Yana dai ta tunanin wanda zai yi dai ya rama abubuwan da ya kai mai. Ya taho sun ka kama hanya. Ana tahiya cikin daji sai lura hitsari ta kama shi mai gidan gana shi. Ya tsaya sai ɗauko ruwan faro cikin gora. Ya te kamar da tazara haka tsakanin da shi direban nashi. To sai da buri ya tsuguna ya fara tsarin nan, ya faɗa ma direban ga daga nan inda yake tsaye kurum sai daka da gudu. Ya te isko inda mai gidan gana shi ya tsallake shi da gudu. Shi ko mai gidan ga bai tsaya tambaya ta shi wani lahiya ba, kawai sai ya tashi da riƙa wando bai daura zara ba sai bi shi da gudu. Sai da ya tahiya mai nisa cikin daji sannan ya tsaya kama yana ta wasa jiki ne da hannuwa ne, yana haka yana haka, sai mai gida ya isko shi yana wai wai, shin wani lahiya wai? Sai ce wala mai gida, ai da ma gaya ma ne ban yi ba, wallahi lokacin da muna tahiya wallahi kwana na je na damuna, shi yasa yanzu na samu sa'a na tsaya kai lalura sai shi, to bari in dan gudu mai kawo huna. To shi mai gidan ka ya biyo shi kata kata ya tsammanin kila barayi na. To shi na an ka ce to shin wayan ka mai gidan ga shi misa ka ce mai?
Wato shi gwale gwale ba mai gida.
Eh, gaskiya wannan labarin gaskiya daɗe ƙwarai, wato ina tuno shi kuma duk sannan tuno shi gaskiya sai na yi dariya ƙwarai.
Sunana Umar Babu ga Tsamiya a ƙaramar hukumar mulkin Bakura, Zamfara State. Labarin da ban dariya, labarin da wani bahillace da wani babarbari da suka je kasuwa. Suka je shi babarbarin ga sai ya so tangaram. Ya sa ga buhu, to ya ji ya ɗauka ya ji lalle dai alamun bai yi mai. Yana tare da bahillacin gagga bahillacin ga ya shi ƙarfi yana iya kai abin ga gida. Sai kira bahillaci ya ce ma bahillacin nan, da Allah ɗauka min buhun ga in mun ka tafi bisa hanya zan baka wasu labari uku waɗanda za ka unhana da su ba ka mance su har abada. Bahillacin ga ɗauka mai buhun ga na tangaram. To ana tahiya dai da ƙarshe dai akwai labari biyu da nimmanci waɗanda ya fara bashi dai duk ba na ƙwarai na ba. Sai can an kai gida ya ce to yanzu zan baka labari na ƙarshe, ya ce bahillacin nan ko ce ma yana biyan ka ɗauka buhun ga da ka yi min ya yi ƙarya. Shi ko bahillacin na yadda duba a bashi sai ya buge tangaram ɗin ga siminti ƙasa. Sai ce ƙwace ma ana samun tangaram da bai fashe nan ba, to ƙarya ta yi ma.
Sunana Bello Muhammad na Dosar Gurbi. Akwai wani shiri da na taɓa saurare a cikin wannan shekara. Shine na wani bahillaci da kuma wani baurabari. Wani bahillaci na shanu ne sun kaɓaci. Ya kamo hanya wurin biɗar shanun. Ya taho yana biɗar su isko wani babarbari yana shukka gona. Ya tambaye shi, to Allah ba ganin min shanu nan ba? Ya ce lalle ya ga shanu sun wuce.
Amma don Allah ya to taimaka mai da shuka, in sun gama sai ya rake shi ta kashi inda shanu ne. To sai ya riƙa mai sun ka ci gaba da shuka. Sun gama shuka sun yi komai, sai ce to gaskiya shanun nan ban gane su ba. Sai shi wannan bahillatin sai shi ya ce ko wata magana gare ka? Ya ce a'a, shukkan nan da mun kai ma duk takin da ni babu ban sa shukka ko guda ba. Takewa na ɗaya nake ban yin shukka ba. To wannan labarin tsakani da Allah ya ban dariya. Gaskiya.
Assalamu alaikum, sunana Mujtaba Ibrahim Kofarini. Ina zaune a cikin ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, jihar Sokoto, Najeriya. A ƙwarai da gaske na daɗe yana sauraron shirin A Bari Ya Huce, domin yana ɗaya daga cikin shirarwan da Muryar Amurka ke yi wanda yake matuƙar burge ni. Musamman a irin waɗannan labaran da suke badawa ƙarshe bayan an yi gaishe-gaishen da ake yi na A Bari Ya Huce. Wanda ya burge ni gaskiya bai kamar wannan matar da ta wa mijinta ka barawa. A wani bawan Allah wanda ya ƙoƙari ya saci kuɗi. To kuɗin nan da ya sace, ya ƙoƙari ya kai mata ta ya ɓoye ta gida ne da ya ɓoye. Ba ta da ya faɗa ma mata ta ba. Aka yi dargar da aka yi dai ƙarshe aka kai shi alƙali, alƙali yanke mai shekara 11 gidan yari. To bayan an yi shekara 11, a yayi shekara 10 da wata 8, sauran wata 4 ya ƙare zaman kaso ne. Ranar mata ta kama abinci, sai ce mata to akwai abin da zan faɗa miki, abin ga da ya faru da gaske na ni ɗauki kuɗin nan kuma na ɓoye su wuri kaza. Dan haka ki ta da muna su sosai, ki kin wata 2 4 in ƙare gidan yari na, in ni hito mu ci argwagwajen mu. Ta ce ta ashe ita ta tsagu ta ƙare ƙara ba ta labari. Tana hitowa sai wurin 'yan sanda ta faɗa musu, ta ce ita wallahi ta hasan a sako mata mijinta, haka kuɗi na nan wuri kaza. Cikin watannin ga 4 da suka rage, ita ba ta haƙuri a yau ga zuwa haka a sako mata mijinta, zuwa haka a ɗauko kuɗi ga su can. To shi na sai sun kace wai idan kai ne a mijin matan nan mi za ka ce, shin matan nan soyayya ta gwada mijin koko minana? To wani labarin gaskiya ya matuƙar bani dariya sosai, wanda wata ran tunani kaɗai san ita dariya.
To ka ji baba.
Ai na ce miki ni dai na yadda da memory, na yadda da ƙwaƙwalwa ba saurare ƙwarai da gaske.
Shi ne maganin bantuwa. To yau ma waƙa zalika, yau ma baba ba za mu rufe shirin ba sai na ba da wani labari.
Ai ba ai haka yake. An ce ba a rasa duna a ruga.
Ba aiwa, yau labarin 'yan sanda zan baka, 'yan sanda masu tsoron mutuwa. To 'yan sanda kaɗai ke tsoron mutuwa, ai ko soja wanda ake ganin shi
yana zuwa filin daga.
Yana tara a radi da ka in ya ga mutuwa rugawa zai yi.
Sosai kuwa.
In tana yiwuwa. To wai wannan labarin wai a wata unguwa ce baba. Aka wayi gari sai a wani lungu mutane aka tashi safiya sai suka ga wani akwati a wani lungu. To da yake ana wannan zamani da ake ta maganan haɗa harsashai masu tashi sai mutane suka tsorata suka ce to kila wani ne ya ɗana bom a wurin.
Haka ne fa.
Shikenan sai suka kira 'yan sanda.
To.
Da suka kai batun wurin 'yan sanda, aka tashi tawowa aka to 'yan sanda suka ciko mota suka to har da DPO. Kowa ya zo ya
Lalle abin ya yi girma.
Abin ya girma. Kowa ya hango akwati, an rasa yadda za a yi, sai ɗan sandan ya ce wa DPO, ya ce to ranka ya daɗe, ya za a yi, a je a duba ne ya labai. Sai ya ce to ai kai je ka duba ka gani, in bom ne ka tsaida shi. Sai ɗan ƙaramin ɗan sandan ya dubi DPO, ya dubi sauran abokan shi, ya dubi akwati, ya fashe da kuka, ya ce 'yan labai, san yara na ƙanana ne. 'Yan labai, yanzu idan na je bom ɗin da ya tashi ya zan yi da yara na, wa zai kula da su? Sai DPO ya ce mishi kaga 'ya'yanka in ma abin ya zo da ƙarshen kwana, 'ya'yanka kamar yadda aka saba hukuma za ta kula da su, mu mun ɗauki alkawalin za mu kula da 'ya'yanka. Kuka kuka ya rufe da zai dole ya tafi.
Wayo Allah.
Ya lallaba ya lallaba ya buɗe akwati a hankali, mutane kowa ya ƙara ne matsawa baya. Saboda gudun kar ya kan mai tarbace ya zo ya kai da kansu. Da ɗan sanda ya je ya buɗe akwati ya cikin tsoro har jikin shi na ɓari, sai ya ga ashe kuɗi ne barayi suka sato suka dankare akwati cif. Akwati cike da kuɗi. Sai ƙaramin ɗan sanda maza ya rufe Rufe akwati, ya ja da baya, ce ma DPO, "Wallahi ranka ya daɗe, bom ne, saura kaɗan ya tashi." Sai koma ya ce mishi da gudun yana haƙe, ce, "Ranka ya daɗe, bom ne, saura kaɗan an kusa shi da
Eh, da lokaci irin Mai buga lokacin nan.
lokaci, gudun lokaci." Ya ce, "Ina gani saura kaɗan ya tashi. Abin da za a yi kawai, ina gani ranka ya daɗe, shine a rufe akwatin na zan iya rugugawa in koma in yi dabara in canza lokacin, in ƙara tsawon lokacin, a kai shi can bayan gari a wurgar." Sai sai idan ya haka zan iya, ranka ya daɗe. Sai ɗan sanda ya ce, "Kaga, ni babba ne, na riga na yi girma a aikin 'yan sanda, ina da muhimmanci da amfani a ƙasar nan. Sabili da haka kai ka je
Sai ka da shi bayan gari.
Eh, ka fitar da shi bayan gari." Sai ɗan sanda, ƙaramin ɗan sanda ya ce, "To a nemi buhu." In aka ya ce in aka nemi buhu zan iya ɗaure akwatin in ƙara tsawon lokacin, sai a je a wurgar shi a bayan gari. Nan da ɗan sanda DPO ya sa aka nemo buhu aka ba ƙaramin
Eh, ɗan sanda malam.
Ɗan sanda ya lallaɓa, ya ƙara lallaɓa kamar da gaske. Ya je ɗaura akwatin kuɗi, baba. Ya je ya ɗora a kan babur ɗin shi. Kowa ya watse, aka ƙara, kowa ya ƙara nisa, aka ƙyale ƙaramin ɗan sanda ya tafi can bayan gari. Da ya sauka bayan gari, ya koyi ya juya kuɗi
cikin buhu.
A cikin buhun jakan shi ya ɓoye, ya ɗauki akwati ya saka duwatsu ya wurga shi a cikin ruwa. Ya dawo, da ya dawo ya koma gida shiru. Sai kwana 2 ba da takardar barin aikin 'yan sanda, ya ce shi ya fasa aikin, wannan abin da ya gani ba zai iya
Ya ga mutuwa kusa.
Yawwa, ya ga mutuwa, ba zai bari ya ci gaba da wannan aiki.
Eh, lada isa.
A cikin hatsari ba. Duba ban kaji labarin ɗan sanda.
Kwarai kuwa.
'Yan sanda masu tsoro da tsoron mutuwa da DPO.
Eh.
To na ga Malama Juli na ɗaga mana hannu, sabili da aka tilas mu ja burki nan yanzu a madadin
Baba Yakubu Makeri.
Alheri ke muku fata alheri da kuma fata Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci da alheri.
Kudu ba su haƙurin bisashe dabbobin duniya, zakara koto yake, salisu ne hatsi yake, amma hatsi in ya samu wani ɗan kuka yake, kaza rugowa take, hatsin ita za ta ci, shi ko ya ci tsakuwa. Hatsin ita za ta ci, shi ko ya ci tsakuwa. Haka ne a gurin mutane. Reza nake mai kai baki, salele ni gobara nike, salisu ni gobara nike, tun da kai na.
Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga masu sauraron ma jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron ma tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da saƙonni ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma da rana ku ji abokanan aikinmu da wani sabon shirin da ya haɗa da Adawo Lafiya, shirin da ke faɗakar da al'umma kan abin da ya shafa harkokin sufuri. Za ku iya samun ƙarin haske kan dukkan rahotannin da muka gabatar, har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com da kuma shafinmu na sada zumunta Facebook da kuma Twitter. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka haɗa da Julie Gresham da ta haɗa shirin da ba da umarni, Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku a wuni lafiya.
Da gudu hada rarahe, Halima tana a gida, in je in muka mata, ashe ba wa mata wa, ashe ba wa mata wa, oho. Tunda ba ni ɗaya ba ne, BBC kowa yi yake, Muryar Amurka kowa yi yake, kai wurin gawa abba shi, ha? Kai, na ga bayu sun yawa, Aliyu shin ko ba kai, ha? Abinda kowa ya sani ba.
Bawa kake, ɓoyon mi kake.